Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu dai daga jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka, jama'ar jamhuriyar Nijar sun fara mayar da martanin gaggawa ga waɗanda suke ciki da wajen Nijar ɗin, har da suke murna da juyin mulkin shugaba Muhammad Bazoum, wanda suke ikirarin cewa shugaba Muhammad Bazoum ba shi da laifi ko na sisin kwabo, kuma hasali ma adalin shugaba ne mai burin kawo wa Nijar ɗin ci gaba mai ɗorewa. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Ga rahoton daki-daki, dalla-dalla. Jama'ar jamhuriyar Nijar sun fara mayar da martanin gaggawa ga waɗanda ba mazauna Nijar ɗin ba ne da kuma wasu gurɓatattun 'yan Nijar ɗin, waɗanda suke ganin cewa juyin mulkin da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum abu ne da ya dace, har da suke murna. Mun samu rahoton cewa wasu daga cikin mazauna jamhuriyar Nijar ɗin na ta murna, yayin da wasu suke baƙin ciki kan juyin mulkin shugaba Muhammad Bazoum ɗin. Jama'ar jamhuriyar Nijar na Allah wadai da waɗanda suke murna kan juyin mulkin shugaba Muhammad Bazoum, inda suke ikirarin cewa shugaba Muhammad Bazoum mutum ne adali kuma mai son kawo wa ƙasar Nijar ci gaba, kuma ba shi da laifi ko na sisin kwabo. Masu laifin suna kwance a gida, Turawa na kai musu ziyara daki-daki, dalla-dalla a koda yaushe. Don haka shugaba Muhammad Bazoum laifinsa ɗaya ne, shine ya ce zai yanke alaƙarsa da ƙasar Faransa, sannan zai sa Nijar ta mallaki kuɗinta na kanta ba tare da ci gaba da kashe kuɗaɗen Faransa ba. Don haka wannan shine laifinsa, kuma hakan hanya ce ta kawo wa Nijar ci gaba mai ɗorewa har 'ya'ya da jikoki su zo su amfana. Amma munafukan ciki da wajen ƙasar na murna da juyin mulkin shugaba Muhammad Bazoum, cewar wasu daga cikin mazauna jamhuriyar Nijar ɗin wanda suke murna da kuma supporting na shugaba Muhammad Bazoum ɗin. To wannan kenan. A yanzu haka dai jamhuriyar Nijar ɗin na cike da ƙalubale da rikita-rikita ta ƙasashe da dama, wanda wasu ke goyon bayan mulkin shugaba Muhammad Bazoum ɗin, wasu kuma suke Allah wadai da mulkin, kamar yadda gwamnatin Burkina Faso da kuma Mali da ƙasar Gini a nasu ɓangaren suke ƙoƙarin goyon bayan mulkin sojin ƙasar Nijar ɗin. Inda muka kawo muku rahoton sun gargaɗi ECOWAS da kuma shugabannin Afirka kan cewar duk wani yunƙuri da za su yi don ganin cewar sun kawo shugabancin Muhammad Bazoum ya ci gaba da ɗorewa, to su shiga taitayinsu, don wannan ba hanya ce mai ɗorewa ba. To mai sauraro, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo Nijar ɗin sauƙi, mafita da rangwame, kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan juyin mulki da aka yi ya zama musu alkhairi, tun daga 'yan uwa da iyaye da kuma abokan arziki da ma wanda ba a haifa ba a ƙasar Nijar ɗin. Allah ka sa su amfani wannan juyin mulkin ya zama alkhairi a tattare da su. In kuma ba alkhairi ba ne, Allah ga ka ga su, Allah ka san me za ka yi kuma ka yi ikonka kamar yadda ka saba yi. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.